Kaifin basira da hikimar magabata. Don Allah ka daure ka saurari wannan, na tabbatar zai maka amfani a rayuwarka ta duniya da ma ta lahira. Sannan kuma idan ka gama ji, yana da kyau ka tura ma 'yan uwa musulmai, domin abu ne fa mai matuƙar muhimmanci. Annabi Isa alaihi salam, Iblis ya zo wurinsa ya ce masa, kana ta cewa babu abin da zai same ka sai abin da Allah ya ƙaddara maka ko? To, ka hau wannan tsauni ka faɗo da kanka, in Allah ya ƙaddara babu abin da zai same ka. Sai Annabi Isa ya ce, shi Allah yana gwada bawansa, amma bai dace bawa ya gwada Allah ba. Annabi Suleiman alaihi salam, wasu mata biyu suka zo wurinsa suna rigima a kan jariri, kowacce na cewa jaririnta ne, sai ya ɗauko wuƙa zai tsaga jaririn gida biyu. Sai babbar matar ta ce, eh, gwara a raba shi biyun. Ƙaramar kuma ta ce, kada a tsaga, na bar mata tsagina ta haɗa da tata. Sai Annabi Suleiman ya ce, a ba wa ƙaramar, domin uwa ce, ba za ta so a yanka ɗanta ba. Annabi Suleiman alaihi salam, wani mutum ya zo wurinsa sai ya ce, a cikin maƙwabtana akwai mai sace mini agwagina, amma na ƙasa gane shi. Sai Annabi Suleiman ya tara mutanen unguwar a masallaci, sai ya ce, yaya ɗayanku zai riƙa satar agwagwar maƙwabcinsa, sa'an nan ya shiga masallaci da gashin a kansa? Sai ɓarawon ya yi saurin shafa kansa. Sai Annabi Suleiman ya ce, gashi nan shi ne ɓarawon. Annabi Ibrahim alaihi salam ya kawo ziyara gidan ɗansa Annabi Ismail, sai ya tarar baya gida. Sai ya ce da matarsa, yaya kuke rayuwa? Sai ta nuna suna cikin ƙunci da rashi da wahala. Sai ya ce da ita, idan mijinki ya dawo, ki ce ya canja ƙyauren gidansa. Da Annabi Ismail ya dawo, sai ta gaya masa, sai ya ce, wannan babana ne kuma ya umarce ni ne in sake ki. Sai ya sake ta. Abbas baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ce da shi, kai da Annabi sallallahu alaihi wasallam waye babba? Sai Abbas radiyallahu anhu ya ce, Annabi ne babba, ni kuma an haife ni kafin a haife shi. Umar ibn Khattab suna zaune a majalisa, kuma lokacin sallah yayi, sai ya ji warin tusa, sai ya ce, wanda ya tusan nan ya fita ya je ya sake alwala, wanda ya kuma yana jin kunya. Sai Jarir ibn Abdul Jahil Bajali ya ce, ya Amiral Mu'minin, mu yi alwala dukkanmu. Sai Umar ya ce, madalla, Allah maka rahama yadda ka zanto shugaba a jahiliya, kuma madalla da kai a matsayin shugaba a musulunci. Darasi: annabawa da sauran salifu salih bayan ilimi kuma suna da hikimomi da kaifin basira da wayewa. Yana da muhimmanci ga ɗalibin ilimi a yau shi ma ya zamto mai hikima da kaifin basira da wayewa, kada ya zama bagidaje. Hikima Yana cikin kayan da ake so ɗan da'awa. Suratun Nahal, aya ta 125. Hikima da kaifin basira yana tallafawa wurin alƙalanci. Hikima da kaifin basira yana taimakawa wurin isar da saƙo da kuma fahimtarta. Dubi yadda Ismail alaihi salam ya fahimci saƙon mahaifinsa, yadda ita matar ta ƙasa ganewa. Da a ce ta gane haka ne, da bata isar da saƙon ba. Hikima da kaifin basira yana taimakawa wurin fayyace girma da daraja. Ɗan uwa, mu nemi hikima don ayyukan alkhairi, kuma mu ji tsoron Allah, mu bauta masa domin samun tsira a ƙiyama. Allah ya datar da mu da samun tsira a ƙiyama. Yana da kyau ka tura ma ɗan uwa musulmi domin shi ma ya amfana. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV.
Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allah.